Mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku danna mana like, ku ajiye alelolinku. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 24. Bayan watanta na 3 da tafiya, ta dawo gida wani dare yana zaune yana cin abinci shi da Al'amin da matarsa ta je gida. Tun daga bakin ƙofa take kwala kiran, "Babe, babe, come here, honey is home. Zo ka ɗauka min packet ɗina sama." Jin bai kula ta ba yasa da tsawarta ta ƙarasa ciki tana mai sake kwala masa kira. Tiristai lokacin da ta gansu tare suna cin abinci, wanda ko gizo Shirin bai yi ba, kuma ta tabbata ya ji kiran da take faman kwala masa. Da wani irin zafin nama ta ƙaraso ta yi fatali da table towel ɗin. A tare suka ɗago kai suka kalle ta. Snapping fingers ɗinta da suka sha zako-zako ɗin farce tai tana mai faɗin, "Shi kuma wannan uban wane ne, kuma ina ka samo shi? Ka ce kawai kai tafiyar da na damar iskanci ta baka. Tashi ke bar gidan nan." Ta mai da maganar ga Al'amin wanda yake jin zuciyarsa na masa mugun zafi. Tashi tsaye ya ce, "Ke ki kula fa, kar ki ganki yar tasha ki yi tunanin kowa ma ba zai iya tashanci ba. Da ni da kike ganin nan na san ta kowace hanya da zan bi da mutum. Idan kina son na bi da ke ta hanyar tashanci da dabbanci ne irin naki, to ni ma na iya jar akuya da kike kallo na ɗin nan. Ki gode ma Allah ba don hurumin du ba ni da hurumin dukanki, saboda har yanzu da igiyoyin auren abokina a kanki. Amma da na zane ki a gidan nan tas." Wani gasping ɗin mamaki tai tana mai gyara wig ɗin kanta kafin ta kalli Shirem da yake sipping coffee ɗin da yake hannunsa, kafin ta zo ta warga tsagun dan ta maida kallonta kan Al'amin da ya tsure ta da idanunsa yana son ya ga iya gudun ruwanta. Wani irin uban ashar ta saki tana mai faɗin, "Duma ɗin nan jar ubancan, ni kake cewa zaka zane a gidan nan a gaban mijina? Dan kana bakin alade mara ƙwaƙwalwa, dan iska ma irin ka dan tasha. Me kake da shi a garin nan? Wa kake da shi? Wane ne ya tsaya maka? Nawa ka tara, nawa aka tara maka dan kan bura ubaka? Ka ni fa ko iyayen da suka haifa mijina, kaga dai gidan nan gidan ɗansu ne, amma ba su isa su zo nan gurin su faɗa min magana makamanciyar wadda kake faɗa min ba, ba tare da na ga uban da ya tsaya musu ba." Kallon Shiram ta yi ta ce, "Kai kuma uban menene kake da ba za ka taso ka sarrafa min shi ba, ko sai raina ya faka ɓaci ne?" Hamli ya ƙarasa shanya sauran kofi ɗin da ke hannunsa kafin ya tashi ya fara cire belt ɗin da ke jikinsa. Gyara tsayuwarta tai tana jiran ta ga ya zane mata Al'amin. Dan ta san babu abin da za a yi, babu yanda za a yi ɗauki zagin da Al'amin yake mata bai masa dukan shegen duka ba. Gaban Al'amin ya je tsaya yana kallon sa cikin ido yana mai nannaɗa belt ɗin a hannunsa. Cija haƙoransa ya ce, "Ka san wani abu, Al'amin? A rayuwata bana iya yafa abin da aka min intentionally. Idan na yafe, zuciyata zafi take min, musamman idan na yi nazarin irin girman mugun abin da aka min." Kada kai sai tana mai karkada kafa tana mai cewa, "Don Allah ka ta shot, kai masa dukan da gobe a hanya ma idan ya gani zai zabura ya zura a guje." Bata yi aune ba sai jin saukar belt ɗin ta yi ɗau a jikinta. Wani ihu ta saka duba da yadda dukan ya shige ta, bugu da ƙari ta sakankance ta saki jikinta baki ɗaya. Na sha faɗa da ayyanawa a raina. Duk ranar da mace ta min asiri to ta shirya ci gaba da kakkautawa. Domin duk lokacin da ya sake ni sai na farfasa mata jiki, sai na ta farfasa ta fiye da yadda ba ta zato. Ƙara cula mata a daidai gefen da babu kaya a fatar ta kana ya ci gaba. "Kisa na wulaƙanta matata ta sunna. ‘Yar uwata wadda nake so kamar raina. Kisa na ja da mahaifana wanda suka min komai a duniya. Ke kaɗai kisa na rabu da kowa tsabagen shedancin da ke kanki da zuciya mara imani. Kisa na aikata kuskure masu yawa mafi muni. Sannan ke tunanin zan ƙyale ki bayan na dawo hankali na?" Fakar idanunsa ta ganin ya damtse hannunsa ta nufi hanya da gudu. Amma kafin ta kai Alamin ya riga ta. Tana ja yana ja, hankaɗa ta ya ce, "Kaga, sake ta yadda zan ji daɗin karta mata idan ta sake ƙoƙarin guduwa. Yanzu ka san fa ina ganin mutuncin igiyarka da ke kanta. Da ƙafa zan sa na watso maka ita. Ni Shurem na sake ki saki ɗaya, biyu, uku, na saki matata na shuwa saki uku. Ke da ana ɗari da ɗari zan maki." Yana kai aya Al'amin ya ɗauke ta da wani mari wanda sai da ya mayar da ita gurin da Shurem yake tsabar ruɗewa. "That's for insulting me, little bitch." Kuka ta ƙara fashewa da lokacin da Shurem ya ci gaba da labdarta tana ci yana tana cewa, "Yanzu menene ganin daɗin, menene gain ɗinku by doing all this to me? Kuna so ku kashe ni ne? How wish da a ce kashe ki da zunubi ba zunubi bane ba, sai na kashe ki so 10. Amma kashi bana son ƙazamin jinin ki a hannuna." Dukan shi sosai Shurem ya mata na fitar hankali, wanda ƙarshe sai da ta fara ba ma Al'amin tausayi. Da ƙyar ya janye sa, yayin da shi kuma the more yana tuna abubuwan da ta masa ya da sa ya aikata, the more rashin tausayinta yana ƙara kama sa. Da ƙyar Alamin ya janye sa suka bar gidan, inda ya ƙara jaddada mata kan ta bar masa gida kafin ya dawo. Washe gari, kafin ya dawo washe gari, shi ma ya bar ta ne saboda zuciyar musulunci duba da dare yayi.
Tun a daren ta kira Karim suka bar gidan, tun ranar bai sake sa ta a ido ba. Daga ita har Saviour ɗin nata, which he doesn't give a damn, damuwarsa ɗaya kawai shine ya gyara abin da ya bata. Kamar yadda Al'amin ya ce shi zai nema masa, haka kuwa aka yi. Damuwa ta masa yawa gaba ɗaya, hankalinsa ya yi gida, kuma ya san babu mai basa shawara mai kyau kamar Al'amin. Kasancewar yana hutu ya saka yake tunanin kawai ya tafi gida, ya je duk abin da za su masa su yi masa, in dai har za su yafe masa kuma su bashi matarsa. Da fara'a Rauda ta masa iso lokacin da ya isa gidan. Da gudu Kairat, yarinya Al'amin, ta ƙara so gare shi tana mai faɗin, "Uncle Shirem." Sai ka ɗaga ta sama saboda sanin abin da take ma kenan. Ai kuwa ta kyalkyale da dariya. Dariya mamanta ta ce, "Uncle Shirem dai kana son biye ma wannan katuwar yarinyar." Kairat ta da ido ta ce, "Oh mommy, I'm just 5. What's going on there?" Muryar Al'amin ya karaɗe gun. "A'a, su Alhaji Shirem ne a gidan. Ai da ka kira ni kafin ka zo." Jin maganar tasu yau ta faɗa ce sa Raudan ɗan murmusawa kaɗan ta ja Kairat suka yi ciki. Sai da suka kwashe ta kafin suka fara magana serious. "Ka san dama ina son zuwa Plateau, in ya so sai mu lallaɓi baba mu je tare. He's very good with words. A na san Abu zai saurare sa, musamman idan ya ga kaje da babban mutum kamili irin baba." Dan shiru shiru me ya ce, "Kana jin tunani ne mai kyau mu sa shi a ciki, ba za mu takura masa ba?" Dafa sa Al'amin ya ce, "Babu wani abu, sai dai idan kai ne baka gama shirya daidaitawa da su Abu ba." Washe gari bayan Al'amin ya karɓa week break suka kama hanyar Plateau. A gaje ta dawo gida, amma kwata-kwata iyalanta sun ƙi barinta ta huta ko da na minti 2 ne. An duba da yau Friday dai kuma shadda ne yasa ta dawo gida da wuri dan ta huta. Hussein ne uban ƙaragin da ya zo daidai kanta ya zauna yana faɗin, "Mami, but you promised to take us out today fa." "Yes, Adda, even if it is not Worldwide Safari Park, at least some shopping will do," Asad ya ƙara. Tashi ta zo tana bin su da ido ɗaya bayan ɗaya. Wani marar cewa Hassan ne mata alamun ta taimaka, they are bored. Wayanta ta ciro da idea ya faɗo mata, 'cause bata tunanin za ta iya fita a gida, ballantana har ta tafi wani waje hayaniya da su. Yana zaune yana ma Al'amin da suka iso gurin garin awa ɗaya da ya wuce uban surutu, wayarsa ta haururi. Bai kalla ba ya danna kiran ya ci gaba da zuba. Kamar wasa ta ji yayi rejecting call ɗinta. Bata sare ba ta sake kiransa a karo na biyu. Tsaki yana ɗaukan wayan a hannunsa yana faɗin, "Oh, who is this party cracker?" Cak ya shiru da bakinsa da ya ga sunanta kamar a mafarki. Bai wata wata baya ɗaga yana mai saita kansa wajen faɗin, "Afuwar ranki shi daɗe. I was busy with brother ne, ban ga kiranki ba." Ɗan gyaran murya ce nervously, 'cause wannan ne lokaci na farko da ta taɓa tambayar sa alfarma. Sai take jin kamar za ta takura masa, don haka ta ce, "Ka yi haƙuri, ban tunanin kana busy ba." Da sauri ya katse ta jin abin da ta ce ta hanyar cewa, "A haba, anything for you, ai ke ce." Jin abin da ya ce ta ce ya ce ne yasa ta ce, "Dan Allah idan ba za ka damu ba kuma baka komai, za ka iya zuwa gidanmu ka ɗan fitar min da su Hussein? Na gaji wallahi, and I promise them zan fita da su yau. An gashi sun sa ni gaba." Da wani irin zumuɗi ya tashi yana mai ɗaukar kaki ɗinsa yana cewa, "Gani nan zuwa in a jiffy, dama ai rabon da mu fita tare ai an ɗan kwana biyu, na yi missing boys ina." Ko ta kan Shirim da Al'amin da suka tsire sa da ido da mamaki bai yi ba. Bai fa daɗe da faɗa musu ya gaji ba fa. Bangaren sa Hassan ma murna ba a magana jin ta ambaci Imam, sosai suke ƙaunar sa. Ko da suka fita kai tsaye gidan su yayi da su dan yayi wanka, dan kowa tsaruwa bai yi ba saboda zumuɗin kar ta ce ya bar shi yasa ya ce zai je din. Wasa suka haɗu suna yi da yaran yayansa Muktar da yake zaune a gidan. Guje-guje suke ta yi har Allah ya sa Hussein ya faɗi sakamakon guje-gujen da suke. Wani irin ihu ya saka wanda ya jawo hankalin mutanen gidan, musamman Shirem da Al'amin da suke backyard. Da sauransu suka taso gurin. Suna isowa Hajja ma ta fito, ganin Hussein zaune ƙasa yana kuka, Hassan na taya sa kamar tare suka ji ciwon. Asad kuma na ce musu sorry, shi ya bata dariya da sha'awa. Tana son yaran da mahaifiyarsu. Abu ɗaya ne ke bata haushi shine yadda Imam ke hauka a kanta. Kallon jikokinta biyu da suka yi tsuru-tsuru ta ce, "Umar da Aisha, na faɗa muku countless of time bana son wasan banza." "Hajja, it's not their fault, it's mine," Hussein ya faɗa cikin kuka. Alamin da ya koma ɗaukar first aid ne ya zo yana mai ɗaukar sa don shiga ciki. Da yadda ya so ya goge masa ciwon kin tsayawa Hussein ya yi. Shirem ne da tun ganin yaran ya ji wani irin bugun zuciya a tattare da shi ya tsugunna. Kamar audugan ya fara goge masa ciwon a hankali. Ga mamakin kowa sai bakin Hussein ya yi tsit yana kallon Shirem. Zama gefensa Asad da Hassan suka yi suna faɗin sorry kamar su suka ji ciwon. Tunda Imam ya shigo yake kallon sa a tsanake, can sai ya tsinci kansa da cewa, "Ka san Allah ya Al'amin, da ce ban san ya Shirem ba sai na ce yana da alaka da yaran nan. I mean, the resemblance is just mad." Wani mummunan faɗuwa gaban Shirem yayi.
Yana gama goge masa ya rufe first aid ɗin, inda Hussein ya ce, "Thank you, uncle mai kama da Hassan." Dariya gaba ɗayansu suka saka, haɗa na cewa ai kuwa ya fi kama da Hassan ɗin ma. Take kuma sai hankalinsa ya tashi jin abin da Hajjan ta ce. "'Ya'yan wane ne wannan ɗin?" "Nawa ne," cewan Imam. Fita Hajja ta yi ta bar musu gurin duba da baƙuwar da take da ita a ciki, yayin da su kuma suka fita a tare da Imam. Duk da ya ce a haƙura, amma Hussein ya dage akan shi fa sai an je, dan shi fa ƙalau yake. Tunda suka fita yake son yin ma Al'amin tambayoyi, amma ya rasa ta inda zai fara. Kallonsa Al'amin ya ce, "Faɗi matsalar ka, na san kana da ita, me ke damun ka?" So sakaran hancin sai ya ce, "Akan yaran nan ne, Alamin, ji nake kamar I'm connected to them. Like wani abu inside me yana faɗa min cewa akwai wani special bond da ke tsakanina da su wanda na kasa fasaltawa. Maybe ko akwai relatives ina da ke hide somewhere in Plateau. Yaran wane ne dan Allah?" Ya zama Al'amin ya ce, "Yaran wadda ta kira sa yanzu na yana rawar jiki ya fita, yaran Jasmine ɗinsa ne." "Yaranta? Wa ina take, ya sunan mahaifinta?" Ya sake tambaya, ƙirjinsa na dukan uku uku. "Tsohon General Bilal Sharif, yarinyar sani da suna Port Harcourt. Ban dai sai menene ya da sunan ba, but na dai ji labarin ta taba aure, an ko mijin ne ya mutu ne ko yaya ne. Ban dai tabbatar ba wallahi." A zabure ya miƙe daga shingiɗan da yake ya ce, "What did you said, Bilal Sharif? Alamin, Jasmine ɗina ce, matata ce fa Jasmine." Wasu ƙwalla ne suka taru masa lokaci guda. Sujudu shukur ya miƙe yana mai faɗin, "Tashi mu je Al'amin, tashi mu je na ɗauko matana." Gaba ya kamar wanda ya zare, kamo sa Al'amin ya ce, "Alhaji, easy mana. Ta yaya ka tabbatar matanka ne daga jin sunan mahaifinta? Come on, matar nan dai kana kallo har da yaranta, and I don't think ka faɗa min lokacin da ka rabu da matarka tana da ciki." Shafa fuskar sa in frustration ya ce, "Alamin, dan Allah ba yanzu ba. Tunda na kaji na ce maka Jasmine ɗina ce, to ita ce. Kasi yarinyar General Bilal Jasmine ɗaya ce, kuma Jasmine ɗina ce ba wata ba. An yaran nan ina da tabbacin nawa ne ko ba a faɗa min ba. Duk da ban sani ba ko tana da ciki ta tafi, amma idan ka kimanta yaran nan ba za su wuce shekara 6 ba. Kuma adadin shekarun da bamu tare kenan. Hakan ya tabbatar min da nawa ne, an zaka ji idan muka je she will say exactly like I told you, na yarana ne. Haba, parents can never be wrong about their kids. Tun daga yaran na ga yaran nan na ji wannan soyayyar a ƙasan zuciyata." Kada kai Al'amin ya ce, "Okay, calm down, bari na tashi mu je din. Mu gwada sa'ar mu, mu ga yaya za ta bulle mana." A waje suka yi fakin moto, Al'amin ne ya yi musu jagora bakin tangame man gate ɗin gidan nasu. Mai gadin su ne ya zo ya buɗe tare da musu sallama. Duk da bai san Al'amin ba, amma ya san Imam, kuma Imam ba shi da katanga da gidan. Buɗe masa ya da fara'arsa ganin kamannin Imam a tattare da Al'amin. Tsaye suka yi a compound ɗin bayan sun nema da ya musu sallama da ita, duba da ba shi da namba ɗinta. Sallama baba mai gadi ya daga bakin ƙofa inda Fatush ke zaune tana jan carbi a babban falon. Amsawa ta tana mai faɗin, "Malam Hadi, ƙaraso mana, ka tsaya a nan." Ba tare da ya ƙaraso ɗin ba kamar da ta buƙata ya ce, "A ba komai ba ne, baran ke shi daɗe. Dama Hajiya ƙarama ce ta yi baki, suna waje suka ce a mata magana. Ban dai san su ba, amma daga ɗaya yanayin da na kalla yanayin Alhaji Imam ne da shi." Dan shiru Fatush tana mai son gano wane ne. Amma sai ta ce, "Ba kuma, yi musu iso zuwa falon baki a buɗe yake, ka ce musu tana zuwa." Bayan fitansa ne ta shiga kwala mata kira, dan bata wani jima da tashi a falon ba. Bata daɗe ba ta bayyana tana faɗin, "Nana, mi na manta ban kawo miki ba?" "Babu komai, baki ne kika yanzu Malam Hadi ya fita, na dai ce ya kai su guest room." "Baki kuma su wane ne?" Ta faɗa tana mai zama. "Ke ma dai ki je ki gani. Hadi dai ya ce wai mai kama da Imam ne." Shiru dai tana nazari kafin ta ce, "Ba mamaki ya Al'amin ne, tunda kika ji ya ce mai kama da Imam, bari dai na je na gani. Dan ba ni hijab ɗin can naki." Buza hijab ɗin Fatush ta ce, "Yau na ga iya shege. Ke baki da shi ne zaki zumbula nawa? A je min, yowa ya san ko future ɗinki ne a gurin zaki zumbula katon hijabi. Idan zaki je ki nemo naki ki sa to." Dariya ta sa ta ce, "Nana kenan, yayan fa Imam ne, duk inda ta kai ta kawo ni kuma wane ne zan burge sa? Oho dai, idan kanin bai miki ba kila yayan ya miki." Dariya dai ta shiga ɗakin dan ɗauko hijab ɗinta tana sake waƙen Nana kenan. Kai tsaye falon da aka tanada don baƙi ta nufa, tana mai son ganin shi ɗin ne wanda ta san shi ɗin ne ko dai kuwa ba shi ba ne ba. Ko kuma Imam ɗin ne ya dawo, duk da ta san Baba Hadi ba zai kasa gane Imam ba. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga falon. Buɗe dukkan haƙoranta ta yi ganin shi ɗin ne tana faɗin, "Ya Al'amin, ka ce kai ne da gaske, mai gadi ke faɗin wai mai kama da Imam, na ce babu tantama kai ne, lalle ashe kai ne, sannu da zuwa." "Jasmine," kamar saukar aradu haka ta ci sautin muryarsa. Ko shekara nawa za ta yi ba za ta iya manta da sautin wannan muryar ba. Juyawa ce don tabbatarwa da ba gizo take mata ba, shi ɗin ne bayan shekara 6 yau shi ne a gabanta. Kallanta ta mayar kan Al'amin da danne abin da ta ji a ranta ta ce, "Ya Al'amin, Bari na sa a kawo maka refreshment, a na gama ashe da bako kake tafi. Jiyawa ta za ta fita, ta ji ya riko hannunta. Kallon hannun ta da yake rike, sannan ta kalle sa, ta yaƙe da ya fi kuka ce ta ce, "Bawan Allah, ina fatan dai lafiya ko?" Licking lips sa ya ce, "Jasmine, na san mai laifi ne a wurinki. Ina cikin wani hali, karki hora ta nuna kamar baki sanni ba. Ba zan iya ɗauka ba. Don Allah ki mun hukunci ta kowane hanya, amma ban da wannan. Na san bayar da za a yi ki kasa gane Shirem ɗinki." Matsa ƙwallon da ke bakin idanunsa ya ce, "I saw our kids. Me yasa baki kira ni kin faɗa min ba sai da zan kasance a tare da su?" Fisge hannunta ta yi lokacin da ya tuɓo mata inda yake sokarinta a kullum. Cike da masifa ta ce, "Menene amfanin tuna ka a gurina? How are we related? Who are you? Kai ba komai ba ne ba face mayaudari wanda na gama da babinsa a rayuwata. Na riga da na kulle shafinka. A yara da kake magana, wane ne ya ce maka naka ne? You might be their father by birth, amma ba yaranka ba ne ba, baka da wata alaka da ta shafe su. Ba su san ka ba, ba za su san ka ba, so please go away before I lose my cool. Ba zan raka ka ba, za ka iya kama hanya ka fita, ka san inda ka biyo." Tana kai aya ta fice a falon, hawayen da take boyewa take suka fara zuba. Da gudu ta yi ciki, ko ta kan Nana da take faman faɗin lafiya ba ta yi ba. Don haka cikin azma Nana ta tashi don fita ta ga abin da ya koro mata ɗiya cikin gida tana kuka. Ƙoƙarin binta yake, Alamin ya riƙe sa yana mai kaɗa masa kai yana cewa, "No Shirem, be a man mana, kar ka bi ta. Ka san dole she will react this way, dama babu yadda za a yi lokaci guda ta karɓe ka bayan ko labarin ka bata sani ba." Zama ya ƙasa ya rushe da wani kuka wanda ya ba mu Al'amin tsoro kuma ya ƙara tabbatar da cewa Shirem na son Jasmine. Cikin kuka ya fara faɗin, "Alamin, how can I mend all these things? Ta yaya zan gyara? Nashuwa ta cuce ni a rayuwa. Yau da a ce zan sake ganin ta, da zan iya ɓalla ta wallahi, ta yadda nake ji a zuciyata." Sallamar Nana ce ta katse su. Turiste tana mai furta, "Shirem, me ke faruwa ne? Ya aka yi ka gane gurin nan? Menene ya kawo ka? Hala abin da kai mata shekara 6 bai isa ba, sai da ka sake biyo ta ka karasa kashe min ɗiya ba? Maza maza ka tashi yanzu nan ka ɓace min a gani, kafin raina ya ƙara mummunan ɓaci na karya kafafun da suka kawo ka gidan nan yanzu nan." Da rarrafe ya iso gare ta yana mai riƙe kafafunta yana kuka, yana faɗin, "Anti, dan Allah karki min haka, ki saurare ni ko kaɗan ne. Wallahi ban yi komai a san raina ba, wallahi I was forced." Janye kafanta ta ce, "Forced? Wane ne zai forcing katon mutum kamar ka ci zarafin matarka without even a second thought? My friend, ka tashi ka bani guri, amma mind you, idan na sake ganin kafar ka gidan nan zan haɗa ka da Ardo. Ko da yake ai shi ka raina sa, sai na haɗa ka da Hamma, tunda at least giyar da ka sha ta fara sakin ka, sannan ta bar ka kasan shi ubanka ne." Wani kuka ya sake rushewa da shi wanda ya sa Fatush sakin baki. Tana jin kukan nasa a zuciyarta, amma wata zuciyar ta gargaɗe ta da kar ta give in and he's just trying to fool her. Da aka ta ƙara wutar bala'inta da dole sai da Al'amin ya kama sa suka fita. A bakin gate ɗin gidan ya tsaya, dafa kafaɗarsa Al'amin ya ce, "Shirem, gobe ma wata rana ce, ka zo mu tafi." Sniffing ya yana mai jan hanshinsa ya ce, "Alamin, idan za ka tafi ka tafi. Ni nan da ka gani babu inda zan je sai na ga Daddy, na san shi zai fahimce ni." Tafin kafaɗarsa ya ce, "It's okay. Idan wani rabon wani wulakancin ne kake son mu ƙara shan wanda ya fi na mamanta, sai mu tsaya. Kila mutuwan mu ce ta zo, don ba ni cire ɗayan biyu, babanta harbe ka zai yi. Baka ga mamanta kamar za ta kashe ka ba? Kai ina san irin iyayen nan ne masu cin uban sirki. Babu kunya." Tura hannunsa ya ce, "An ba sirikata ba ce, mama ce a gurina. And trust me, tana haka ne don kwatar ma Jasmine yancinta. Amma deep down na san irin soyayya da take min tun yarinta. And deep down ina kalla a cikin idanunta. Kuma in dai akan gyara laifina ne, I'm ready to die. Can't you see, Alamin? Ba a san raina na aikata koma menene ba, asiri was controlling me, and asiri gaskiya ne ba ƙarya ba." Wani tausayi sa Alamin ya sake ji, amma ya ɓoye, ya koma bayan motar sa ya zauna yana faɗin, "Okay, we die here, mutumina." Suna cikin wannan zaman ne motar Imam ta doso gurin. Da zumuɗin sa ya gurin dan tararsu, shi ma Imam ɗin yana ganin sa ya tsaya a gurin. Buɗe ma yaran motar ya suka fito. Hussein ne ya fara zuwa gaban sa ya ce, "Uncle mai kama da Hassan, me kake yi a ƙofar gidanmu?" Shafa kansa ya ce, "Na zo gurin mamanku ne, amma kaga ta koro ni." Dariya Al'amin ya sa jin abin da Shirem ke faɗa ma little boy ɗin. Bai kula sa ba ya jawo Hussein da Hassan ɗin da ke gefensa ya rungume. Gana haka ya sa Asad ya joining hug ɗin yana mai faɗin, "Uncle mai kama da Hassan, ni ma bari na yi joining tun da kai baka ce na zo ba." Dariya maganan Asad ɗin ya basa, ƙara jawo sa yana faɗin, "Sorry, big man." Matsawa kusa da Al'amin Imam ya ce, "What's the emotional drama for?" Shafa kai Al'amin ya ce, "Fatherhood, bro, you won't get it. Ka je ka yi aure tukunna." Dumbfounded Imam ya tsaya yana mai maimaita abin da Al'amin ya ce, "But who father who? Like who the father feeling the fatherhood?" Suna haka wata mota na shawo gurin, Asan ne ya fara kula ya ce, "La Daddy."
A tare suka juya inda twins suka ƙwace suna faɗin, "Grandpa is back." Gano sun da Daddy yayi ne yasa ya ce driver ɗinsa ya tsaya. Imam ya fara gani cikinsu, inda ya washe bakinsa ya ƙarasa yana faɗin, "Barka da dawowa, Daddy." Daga idanun da sai ya sauke su kan Shirin da suna haɗa ido sun kuyar da kansa. Da mamaki da ya Daddy ya ce, "A'a, wa nake gani kamar Shirin ko dai kama ce?" Simsim ya je gurin yana mai faɗin, "Ni ne, Daddy, barka da dawowa, ina wuni?" "A ka ce manyan baki muke," ya faɗa fuskarsa babu alaman wani ɓacin rai. Sai a lokacin ne Al'amin ya fito fili ganin alamun abokin nasa zai rayu. "Malam Aminu, ka ce kai ma ka iso garin, to me kuke yi wajen nan? Bismillah mana, mu shiga daga ciki." Jagora ya musu suka shiga daga ciki, inda direba ya shigar da motar bayan sun shiga. Tambayoyi ne da yawa a kwakwalwar Imam. Dama mahaifin Jasmine ya san ya Shirem? Ina ya san sa an daga gani dangantakar tasu ba wai iya sanin wasa ba ne ba. Kai tsaye part ɗinsa ya kai su, inda ya ce yaran su je su ci Nana ya dawo. Da gudunsa suka ruga ciki suna faɗin, "Nana, Daddy is back," and har da Uncle Imam da sabon uncle ɗinmu mai kama da Hassan mai kirki kuma. Nana, muna son sa, he treated Hussein su da ya ji ciwo a gidan su Uncle Imam. "To," kawai ta ce musu tana mai barin ƙofar ɗakin Jasmine da ke ta kuka tun shigowarta ta ƙi ta buɗe. Kai tsaye ɓangaren Daddy Fatush ta ba tare da ta kawo Shirem ne ya dawo gidan ba. Tsaye ta ganin Shirem tsakura a gefen Daddy kamar ɗan marayan tsoka da ke neman ɗauki. Hada rai sai ta ce, "Kai dan ka raina ni, ba sai da na ce kar na sake ganin ka gidan nan ba amma ka dawo ba? Kana tunanin da na ce zan balla ka da wasa nake ko?" Kala-kala ta fara cikin falon tana neman madoki. Daga gefe Daddy ya ƙara matsawa ya raɓe. Lokacin da ta ɗauka wani katako da aka ajiye gefen gini. Babu shiri ya tashi baki ɗayansa ya koma bayan Daddy yana mai faɗin, "Don Allah aunty, ki yi haƙuri ki bani chance, wallahi tallahi dukkan abin da na aikata ba a cikin hankali na ba ne ba, aiki ne na asiri, ki tambayi Al'amin. Akan kaina babu yadda za a yi na iya buɗe bakina na saki Jasmine ko da kuwa na sha abu ne. Wallahi an dukkan aikin na shuwa ne. Kin san ni, kin fi kowa sanin halina. Ta ya za a ce na auri na shuwa babu wani dangi na ko ɗaya a gurin? Babu kowa nawa, sannan a ce Dada ta mutu na ce ba zan zo ba ina cikin hankali na kuma? Ai a duba min." Ya ƙarasa magana yana maraice fuska tare da riƙe gefen rigar Daddy. Yana tsoron kar ta buga masa katakon na gaske. Yan dariya Daddy ya ganin tana ta huce ya ce, "Kin ga Maman Jasmine, yi haƙuri ki zauna mu saurari yaron nan. Ni kaina sai da na ɗan yi tunanin hakan, amma kin san zuciyar mai ɗa. Zo zauna ki mu saurare shi." Kamar tana nazari ta ajiye ko kar ta ajiye. Yin kasa tai kamar za ta buga masa, inda shi kuma ya ƙara maƙale ma Daddy. Yarwa tai tana cewa, "Muna jin ka." Zama ta gefen Daddy daga ɗaya ɓangaren. Alamin ne ya kalle sa ganin har yanzu yana rukuɓa bayan Daddy ya ce, "Mutumina, ka cika sama na, ai Nana ta ajiye mabugin, ko a hakan kake son ba da labarin?" Wata kunya ce ta kama sa da ya dawo tunaninsa ya ga yadda ya rukunkume bayan sirikinsa. Bayan ya zauna ya ne ya fara ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har rabuwarsa da Nashwa. Ko da ya kai aya ne Fatuta da ta zama yanzu so emotional ta kalli Shirem da idanunta da suka ciko da hawaye. Ta ce, "Amma wannan yarinyar ba zan taɓa yafe mata ba. Ita ce sillar komai. Kana ji dai ko jajin Jasmine? Me yasa ne yanzu aka san mata suka ɗauki rayuwar nan haka? Me yasa ba za su haƙura da abin da yake ba naka ba ne ba? Sai ka bi ta hanyar shirka, hanyar da zuwa imaninka babu shi? Wace irin rayuwa ce wannan muke ciki? Da mata suka mai da yin asiri kamar shan ruwan da ruwa ka yadda lida. A haka kuma ake neman masifu su ragu, ina fa masifu za su ragu? Muddin muka ce saban Allah shine abin yi, to masifu kam suna nan suna gindin mu, ba za su bar mu ba." Goge hawayenta ta ce, "Ina ma zan ga shedaniyar yarinyar nan da sai na bata kashi. Amma yanzu ma na tabbata duk inda take duniya nan tana bata kashi." Shan magani ta yi lokaci guda kuma ta ce, "To ba wai na ji labarin abin da ya faru ba. Haka nan mu sake ɗaukan yarinya mu baka, a'a, tunda dai abu ya faru ya riga ya faru. To Jasmine dai ba za ta koma gidanka ba. In dai ba ita ce tana so ba. Tunda dai ko yaran yanzu kun shagala, ku yara kun shagala da duniya, ba ku ɗaukar su azkar nan da muhimmanci. Yanzu ka tashi ka tafi ka gyara azkar ɗinka da ibadarka tukunna. Idan ya gyaru sai ka fara sabon lale." Tana ƙarasa zancenta ta miƙe kamar ba a ta yi ba ta fice tana mai alhinin wannan abu da ya faru da su. Kada kai Daddy ya bayan fitar ta ya ce, "Girman kenan shine ya fara kama ta." Murmushin yaƙe dai shi ma tabbas Fatush ta sauya masa, amma bai ga laifinta ba, ya san haisuwar Jasmine ne kawai ba ta yi ba. Gyara murya Daddy ya ce, "Malam Shirin, na ji labarinka kuma mutuƙa ya girgiza ni. Abu mafi daɗi amma abin babu daɗi. Amma kamar yadda ita antinku ta faɗa, ba za mu yi ma Jasmine dole ta koma gidanka ba. Har sai dai ita ta amince, sannan kafin ka fara zuwa gurinta don neman yardarta, dole sai ka fara daidaitawa da iyayenka da kuma Ardo. Dan Ardo yana fushi da kai fushi mai tsanani wanda idan ka je ma Kai kaɗai ina jin wannan bindigar tashi ta farauta irin ta ɗin nan zai sa ya ɗauke maka ƙafafu. Amma kar ka damu, za mu je can Abujan tukunna, ni da kaina zan maka jagora har gaban Hamma, kuma na san insha Allah zai maka afuwa. Sannan Jasmine ka bi ta a hankali, dan sokowarta na san abu ne da sai an yi da gaske. Mu ba za mu takura mata ba, idan ta amince sai mu fi kowa jin daɗi, idan kuma bata amince ba sai dai kai haƙuri, ila zaman naku ne ya ƙare. Kwana 2 masu zuwa Daddy ya tsara tafiyar, duba da washe gari yana da abin yi mai muhimmanci. Ki tsayawa suka yi su ci abincin dare duk da yadda Daddy ya matsa. Jasmine kuwa ko da ta san suna gidan ji ta kamar ta haɗiye zuciya, amma sai ta danne tana ta kiran sunan Allah a cikin ranta. Har ta fara jin zuciya tana mata sauƙi. Amma ta ki fitowa ballantana ta saurari wani abin. Suna fita a gidan Alamin ya kece da wata dariya ya ce, "Kai shegiya soyayya. Kalle da ta maidayar da arrogant captain lokaci guda. Kai ni diramar ku ta cikin gidan nan fa ta bani dariya. An tunka whole character ce, kaga da ta ci kwala gefe, ka ci kwala gefe rigar Daddy kel kel kel." Ya sa dariya yana mai dafa kafaɗar Imam da fuskar nan tashi kamar an yi barin kunin dawa. Janye hannun Al'amin ya a hankali ganin fa saura kiris ya fashe. Shi fa har ga Allah ya ma manta wai Imam san Jasmine yake. Da sanyin murya ya ce, "Look Imam, listen." Da sauri Imam ɗin ya bar gurin ya nufi inda motarsa take, sakamakon wasu mayan hawaye da suna neman wanke masa fuska. Dafa goshi Al'amin ya ji yadda Imam ya figi motarsa daga gurin. Kallon Shirem ya ce, "Ana fadara ga dare yayi." Shiru Shirem ya dan tabbas ya gaskata soyayyar da Imam ke yi wa Jasmine gaskiya ne. Amma fa shi fa babu abin da zai saka ya haƙura ita a duniyar nan, saboda shi ne ya fi kowa dacewa da ita. Shi ne mai bata farin ciki kuma shi ne uban 'ya'yanta. To wane ne cancanta tsakaninsa da shi? Zai zura duk wani rintsin wulakanci da za ta masa, amma rayuwa babu ita ya gwammaci mutuwarsa. Dan shi a ɗan tsirkukun abin nan ya san jininsa ma ya daɗe da sama saboda alhini. Ranar da tafiyar ta zo su huɗu suka ɗunguma da mahaifin Al'amin da Daddy, sai Al'amin da Shirem. Tunda suka ɗauki hanya gabansa ke mugun faɗuwa. Daddy ne ya sanar da Abu maganar zuwan nasu, amma sai bai faɗa masa takamaiman abin da zai kawo su ba, kuma bai faɗa masa da Shirem ɗin ba. Fuad ne ya fara ganin Shirem lokacin da suke ƙoƙarin shiga gida. Da mamaki ya rufe musu baya yayin da ya gane da Daddyn Jasmine ne suke tare, sai mutum biyu ɗin da bai sani ba. Tarasu yayi yana mai dukawa don gaida dattijawan biyu. Cikin mutunci suka amsa shi, inda suna cikin gaisawa ɗin Abu ya fito yana magana da wani ma'aikacinsa da ya zo akan wani abu da ya shafi asibiti, wanda shi ma ɗin Fuad abin da ya kawo sa gidan kenan. Cike da karramawa Abu ya ƙarasa lokacin da ya gansu yana mai washe haƙoransa cike da dattaku. Ya ga Shirin ba wai bai gansa ba, amma sai ya zaɓi da ya riƙe abin da yake duba da nauyin da kuma kimar Daddy ɗin da ya zo, musamman da ya gansa tare da baƙo. Da haba-haba ya musu iso cikin gida, inda Little Mimi tun da ta hango Shirem ta shiga cikin gida da gudu tana faɗin, "Mama, mama, something big is about to happen." Mama da ke zaune tana yankan farce ta tashi tsorace jin ihun Mimi ɗin ta ce, "Lafiya, menene haka? Ke me yasa kina girma kina cin ƙasa?" Da aki Mimi ta ce, "Mama, Hamma Shirem ne a gidan nan tare da Daddyn Jasmine da mutum biyu da ban sani ba. Amma Abu ya shigar da su guest room, mama zo mu je kar Abu ya yi ma Hamma wani abu." Tsaki mama ta yi duk da ita ma abin ya ruɗa ta. Ta san irin fushin da Abu ya yi da Shirem, an tabbas gaman su babu ma yadda za a yi kyau. Amma me ya haɗa su da Daddyn Jasmine? Kenan garin su ya je, amma ta yaya ya san inda suke? Zama ta nervously, ta dai san idan da Daddyn Jasmine suka zo Abu zai ɗan riƙe abin da ke damunsa. Da ɗarɗar Shirem ya shiga falon da ya san wannan shirin na Abu masifa ne. Bayan sun zazzauna an gaisa ne ya kalli Fuad da ke gefensa ya ce, "Maza, je ka ce da mamanku Bilal ne ya zo, ta zo su gaisa." Babu musu ya ce to Abu ya kama hanya ya fita zuciyarsa fal da tambayoyi kala-kala. Amma dama magana ce ta kawo mu akan shi Shirem ɗin cewan Daddy. Gyara zama Abu ya ce, "Allah sarki, ni ai na yi mamakin ganin ku tare ma. Ka san su yaran yanzu yanayin rashin kunyar su ya wuce misali. Na yi tunanin na ce a sanar masa kai kuskuren daga kafarsa cikin gidana. Amma da yake ka san yaro wanda shi iyayensa da su da babu a gurinsa duk ɗaya ne, babu wahala yake yin fatali da duk wani gargaɗi na iyayensa. Ya ci darajar ku ne kuma yana zaune a falon nan ne matsayin bakon da kuke tafa da shi, amma ba daidai na rana ba. Ni ba ni da ɗan da zai iya min abin da wannan shaƙiyin yaron ya yi min." Sai da ya kai aya Daddy ya ce, "Amma kana da duk wani right da ya kamata kai fushi da shi. Eh tabbas, Shirem ya yi abin da ba mu ji daɗinsa ba kuma bai kyauta ba mutuƙa. Amma Hamma ya kamata a ce mu duba wane ne ɗanmu, wace irin tarbiyya muka bashi. Ya kamata a ce mu san abin da zai da kuma wanda ba zai yi ba." Ya karamar dariya Abu ya sa ya ce, "Tabbas fa, Bilal kenan. To ai yaran yanzu su famfa maka iskanci makamancin wannan ba komai ba ne a wurin su.
Su dai kawai buƙatar su ta duniya ta biya, idan ba haka ba duka yaushe muka haifa yaron nan Shirin da har yake da guts ɗin da zai je ya yi aure ba mu sani ba. Ni ba ma wannan ke damuna ba, yadda ya koran min a cikin wulakanci da rashin mutunci ya sake ta. Ya kake tunanin zan kalle sa da idanun rama? Jasmine fa yarinyar Sultana ce tal a duniya, ya ci amanar mu, ya ci amanar Sultana. Yanzu kana tunanin idan a ce Sultana za ta dawo duniya ta ga irin abin da wannan yaron ya aikata, da wani ido za mu kalle ta? Ko ba ma Jasmine ba, babu macen da ta cancanci abin da shi wannan ja'irin yaron ya yi. Amma ai duniya ne, ya je ga shiga ta, ga matarsa nan da yake so. Rarrafowa Shirim ya gaban mahaifinsa yana zubar hawaye. Ya ce, Abu, don Allah kar ka yi min baki cikin rashin sani. Wallahi Abu, na shuwa kaddara ta ce, da Allah ya kaddara dole sai na ɗanɗana zafinta. Wallahi Abu, komai da na aikata ban ma san na aikata shi ba. Abu, kar kai Allah wadai da ni, don Allah ka yafe min. Mama da ke shigowa ce ta tsinkayi magiyar Shirim, wadda ta ji har zuciyarta abin ya duke ta. Ta san taurin kan mijinta, amma wannan karan ta shirya ba za ta bari ya korar mata ɗa ba, tunda yaron nan ita tuni ta san ba akan kansa ya aikata komai da ya aikata ba. Ƙarasowa ta ciki tana mai musu maraba da zuwa. Shirem na ganin tayar rafo gare ta yana faɗin, Mama, please talk to Abu don Allah. Dadi ne ya katse sa ta hanyar faɗin, kaga Shirem, dawo ka zauna ka daina wannan kukan. Kai fa babba ne yanzu, kar ka manta har da yaran ka biyu fa. Yaran Jasmine dai. Ai babu shi a cikin rayuwar waɗannan yaran. Halaka manta Ardo ya bar mata su kuma mun goyi baya. Zama mama ta can ƙasa gefen Abu tana mai matsa masa hannu ta yadda babu wanda zai gani a cikin su. Ƙara matsawa ta yi cikin ƙarfin tsiya da sai da yi ɗan sauti. Kallonsa duka suka yi don sa sanin lafiya, amma ya maze yana mai ƙoƙarin ƙwace hannunsa. Amma ta ƙi sakiwa, wanda ya saida masa wannan matar yau rigima take nema da shi akan ɗanta. Da haka ya ce, Malam Bilal, muna sauraron labarin da ya je maka da shi. Dadi ne ya umarci Shirim da ya bayyana musu labarin exactly abin da ya faru da shi. Aiko bai yi missing ko da abu ɗaya ba, ya zayyana musu yana mai jin wani nauyi na sauka daga kan ƙirjinsa kamar ana zare masa ƙaya. To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa da ni su cije, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna notification buttons domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Mu kwana lafiya.